Assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da zuwa shafin Fikira Tech and Crypto, shafin da ke koyar da koyar cryptocurrency, forex da kuma sauran abubuwa muhimmai wanda za ku riƙa samun kuɗaɗe da su ko kuma za ku samu hanyar dogara da su musamman a intanet. A wannan video insha Allahu za mu muku bayani ne akan yadda za ka dawo da wani coin wanda ka tura zuwa Binance to kuma amma bai je ba. So wasu lokutan za ka ga cewa ka tura coin zuwa Binance sai ka manta da memo, ko kuma ka tura shi zuwa Binance amma kuma ka manta network ɗin ba ɗaya bane ba, wataƙila BEP20 ne ka sa BEP2 ko kuma ka sa TRC20. To insha Allah idan ka bi wannan video daki daki, insha Allah za ka ga yadda za ka dawo da shi ya koma wancan exchange ɗin naka wanda ka turo shi. Maimakon ya shigo Binance ɗin sai koma can, sai ka ƙara turo shi. Insha Allah wannan shine abin da za mu yi. Bayan wannan kuma, kafin mu fara wannan video, dan Allah muna ƙara yin roƙonku, idan wannan shine karanka na farko na shigowa wannan tasha tamu, ko kuma a'a baka yi mana subscribe ba, ka taba shigowa amma baka yi subscribe ba, to dan Allah ka daure ka duba kasan wannan video, an rubuta subscribe da jan rubutu, ka danna mana shi, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne daga mun ɗora wani video ɗin mai muhimmanci za ka sami tagomashi ko kuma damar samun wannan sanarwa a wayarka ba tare da sai ka jira mun yi sanarwa ba, za ka ga an sanar da kai akan lokaci insha Allah. To a taƙaice duk wata exchange mafi yawanci suna da irin wannan tsari na recovery. So amma yanzu gwajin da zamu ko kuma bidiyon da zamu dora, zamu bayani ne akan na Binance insha Allah. Kuma muna sa ran insha Allah duk sauran exchange har common local exchange irin su Roqqu, zamu bayani yadda ake recover ɗin kuɗaɗen da aka tura amma ba su sauka a cikin wannan exchanger ɗin ba. Insha Allah muna sa rai nan gaba idan mun samu hali za mu yi ƙoƙari mai irin wannan videos ɗin insha Allah. Bugu da ƙari zan yi mana video na screen recording ne yadda zaka gani a Binance, ka gani a hankali. Sannan kuma kafin na fara yin wancan video ɗin, ina sanar da 'yan uwa cewa akwai wani group wanda insha Allah zai taimaka, wanda kusan free ake registration ɗin shi, tunda registration ɗin shi an ce ₦550. So ina ganin kusan almost free ne, kuma zai taimaka maka ka sami another source of income wanda kana kwance ba tare da kayi trading da kanka ba, za ka je ka ga an yi maka trading ka samu kuɗi. Wannan shine ake kira da copy trading na forex wanda muke so za mu koyar da shi. To bayan kuma mun koyar maka da shi, za mu koya maka ma basic wasu ilimuka na forex ɗin, wanda a cikin su zaka ga yadda zaka iya cike ko kuma zaka ga abin da zaka iya a ciki. Ma'ana zaka iya shiga kasuwa briefly, ka shiga ka ɗan yi trading ɗinka, kai ma ka ɗan samu profit ko da babu yawa a matsayinka na beginner ko kuma intermediate. Wannan aji za mu iya fara shi ko da yaushe daga yanzu insha Allah. Daga mun ga mutane sun yi meeting up requirement ɗin da muka saka, insha Allah za mu buɗe group mu fara darasi. Ga wanda yake so ya biya wannan ₦550 zai iya min magana ta WhatsApp, wanda ga number waya ta nan a wannan screen ɗin kuna kallo. Sannan kuma zan ajiye number waya na a ƙasa insha Allah, wanda ya gani yake so yake sha'awa shi ma ya shiga ya gani. To bari mu fara bidiyon insha Allahu gadan-gadan. A cikin Binance kuma za mu shiga cikin profile ɗin mu kai tsaye gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. Idan baka san yadda zaka shiga profile ɗinka ba, zaka duba nan gurin inda aka alamar wannan kai ɗin da ke ɓangaren hagu daga sama, shi zaka danna. Kana dannawa zai kai ka profile ɗinka. So za mu jira mu danna wannan guri sai ku ga yadda zai. To kun ga yadda ya buɗe nan, wannan shine profile ɗinka. So zaka zo ka duba kai ƙasa ka tafi, sai ka duba ka je sai can ƙarshen ƙasa, sai ka ga ka zo ƙarshen shi, sai ka duba inda aka rubuta help and support, sai ka danna help and support. Gashi kamar da kuke gani ina dannawa. To gashi ya nuna mun wannan guri guda uku, ga need help, need help, check fax ko kuma wannan kenan ka wannan, sai kuma na biyu system feedback, na uku kuma chat. To chat ɗin nan zan shiga chat kamar haka da kuke gani. Na uku nake muku magana. So gashi nan yana yin searching, zai kuma nuna mana amsa ko kuma zai nuna mana next page, wanda kun san Binance tana da ƙarfi ko kuma tana da nauyi, tana ɗaukan lokaci kafin ta buɗe. Gashi nan ta kusa buɗewa ma insha Allah. To tana searching dai, gashi nan kusan ta gama. To masha Allah, ya buɗe, gashi nan sun fara mana talla. Za mu yi proceeding mu wuce tallar. To gashi nan kuna gani yana shigowa. To Yana shigo maka haka, ga tambayoyi nan daban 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 suna nuno maka. To ba wai su za ka duba ba, sai ka taho na saman nan wanda suka saka wa'yannan wanda suke a gefe gefe ɗin nan. To sai ka zo ka danna wannan crypto deposit not credited. Crypto deposit not credited, gashi nan for now a wannan version ɗin nawa shine na farko, amma ban sani ba na version ɗinka ko ba shine na farko ba. Amma version ɗina na Binance wanda ba shine updated ba, sun yi wani updating guda ɗaya kafin bayan na updating ɗin sun ƙara updating, ban updating ba. So amma ga nawa nan yadda ya nuna min. So zan danna shi, gashi nan na shiga gurin. Ina jira ya buɗe mini. Idan ya buɗe min, za ku ga na shiga ko kuma na buɗe shi, sannan kuma zan ci gaba da yin complaint na gaba insha Allah. Kada ku manta, shi bidiyon yana maka bayani ne a cikin ka turo coin ɗin daga wata wallet ɗin ne zuwa Binance, to kuma bai shigo Binance ɗin ba. To ta yaya za ka yi recover ɗin shi? Shine nan kawai batun da muke yi. So yanzu za ku ga zai buɗe insha Allah, yana setting. To gashi ya zo. Na farko wataƙila da memo ne baka saka ba, ko kuma ka saka memo ba daidai ba, ko kuma ka saka coin ɗin da ba a listing ɗin shi ba, ko kuma ka saka coin wanda sunansu ba ɗaya ba misali. Za ka ga wasu lokutan coin zai iya zama kamar BNB misali, sai aka ce ba BNB sunan shi ba, yana kama da BNB ɗin, sai ka turo shi, to kaga bai zo ba. Ko kuma a'a, BEP20 ne ka turo BEP2 ko ka turo TRC20. To mu ƙaddara memo ne babu, sai ka zo wannan saman za ka danna forgot or filled in wrong memo or tag, shi za ka danna. Idan kuma coin ɗin ba a listing ɗin shi ba ne a Binance ka turo shi da, ko kuma irin ka sa sunan shi ne ba daidai ba, ka turo kamar farm ne sai ka turo mai kama da sunan farm ɗin ka turo shi, ko kuma OP sai ka sa wani coin ɗin, haka dai ka sa coin mara kyau, to sai ka zo nan deposited and unlisted coin na biyun nan. Kamar yadda na faɗa, idan wrong memo ne na farko, idan kuma coin ɗin ba a saka shi a Binance ba, sai ka shiga na biyu. Idan kuma su wancan exchange ɗin sun dawo maka da kuɗin ne, to za ka shiga nan. Ko kuma sun ce da kai sun claiming cewa kuɗin sun shigo Binance, to sai ka shiga nan. Idan kuma baka san ma menene takamaiman matsalar ba, sai ka shiga na ƙarshen nan. Shine nan abin da za ka yi. To muƙaddara wrong memo ne, kusan kowanne in ka shiga dai kusan duk bayani kusan ɗaya ne nan. Za mu shiga, sai mu shigo forgot or filled in wrong memo or tag misali. Kun ga za mu shiga haka. Idan ka shiga sai ka danna submit appeal haka. Kawai kana zuwa submit appeal, kawai kana danna submit appeal ɗin za ka shiga. Kana shiga zai buɗe maka. Gashi nan yana searching, da ke network ɗin namu in kun kula ba shi da ƙarfi sosai. So bari mu gani. Kun san garin damuna. That's why, because the weather is somehow rainy. That's it. Kusan rainy season ana samun ƙarancin network. To gashi nan dai ya ɗan fara recover, yana ɗan tahowa. Muna sake jiran shi. Kada ku manta dai, idan ba ku mana subscribe ba, don Allah ku daure ku mana subscribe, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar mu akai akai. Gashi nan zai shigo da kai haka, sai ka zo coin or token name, sai ka zo ka danna ka zaɓa. Za ka zo ka zaɓe shi. Na san mun fi amfani da misali USDT ko kuma TRX. To za ka iya searching misali USDT. Misali sai ka sa USDT. Na baku misali ne. Sai kuma deposit amount. Sai ka sa exactly amount na deposit ɗin. Idan da akwai ɗigunguna a gabanta sai ka saka, kuma ba za ka sa har charges ɗin ba. A'a, banda charges ɗin za ka sa. Idan guda 10 ka turo, kaga za su iya cewa guda tara ce za ta zo. To sai ka zo ka sa. Idan 9.999 ne, shi ma sai ka saka a wajen gurin deposit amount ɗin nan, sai ka saka shi. Sai kuma transaction hash, TXID ko TX hash. Transaction hash na san zai ba mutane wahala, ba kowa ne ya san transaction hash ba. To zan yi mana example, zan shiga cikin KuCoin in duba muku transaction ɗaya, ko kuma in shiga wata wallet ɗin in duba muku transaction ɗaya, sai in nuna muku menene transaction ID, sai ka saka shi. Shi wannan transaction ID ɗin shine kamar session ID na banki, wanda ta shi suke duba su tabbatar da cewa transaction ɗin me ya faru da shi. To in dai baka sa wannan memo ɗin, wannan transaction ID ɗin ba, ba zai ba. So don haka zan zo yanzu zan nuna mana yadda ake gane za a lalubo transaction ID insha Allahu cikin sauƙi. Yanzu abin da zan mana kenan, za mu shiga KuCoin sai mu gani.
To sorry, na ce zan shiga KuCoin, to kuma sai na shigo mana CoinEx. So na san CoinEx ɗin ne ta fi saurin buɗewa, kawai sai na decide bari in buɗe mana a CoinEx. To ga CoinEx na, insha Allahu zan fara bayani a kai. Da farko za ka shiga wannan gurin da ka gani na sama wajen wannan rubutun, wanda shine nan za ka ga history ɗinka na transaction. Idan ka shiga za ka ga kamar haka, sai ka shiga deposit and withdrawals wanda yake a sama. Gashi nan, sai in shiga withdrawal, zan ga withdrawal ɗin da ne. To network ɗina ya gudu ma gaba ɗaya. Bari mu jira shi ya dawo. Na san yanayin garin ne ya sa ba wani abu ba. Gashi nan ma gaba ɗaya ya tafi. To gashi nan network ɗin kamar ya dawo, zan yi refresh. Ga withdrawal nan, sai in duba wannan 155 USDT misali, bari in gwada da shi. Zan gwada transaction ɗin. To kun ga gashi nan na tura shi zuwa Binance, na tura shi in kuka duba. To wannan koren rubutun TXID shine transaction hash ɗina, sai in zo in copy ɗin shi, nan danne shi. Bari mu ga. Kun ga na danne shi, na yi copy ɗin shi, na yi copy ɗin transaction hash ɗina. To da na yi copy transaction hash ɗina, kawai sai in koma can. Idan na koma can sai in saka musu cewa ga transaction hash ɗina. Dama sun ce in saka musu transaction hash. To sai in zo in saka musu transaction hash ɗin a ciki. Ina sakawa kawai submitting zan yi, ba wata matsala. To dama na sako, dama kun ga dai gurin da za ku saka shi transaction hash ɗin. Kuma dama kawai na je ne domin in nuna muku menene transaction hash, sai ku saka shi a gurin. Kuna saka kawai sai ku yi submitting ku tura musu. Da kun tura musu kawai za ku ga insha Allahu sun dawo, sun ce da ku zuwa kwana 3 za su turo muku. To amma insha Allahu within 24 hours ma za ka iya zuwa ka gan shi ya dawo cikin wallet ɗin, ko ya dawo nan ko kuma kawai ka gan shi a can ya koma. Shi ne nan abin da za ka yi. So wannan ne muku misali ne wanda ka sa memo wanda ba daidai ba, ko kuma ka sa tag ba daidai ba, ko kuma a'a wanda shi ma yake ba a listing ɗin shi a Binance ba, kusan iri ɗaya ne, amma suna charges a wannan, shi kuma suna charges. To kaga a nan gurin za ka sa transaction hash ɗin, kawai za ka danne shi ka yi pasting, sai ka pasting ɗin shi sai ka tura. Kullum za ka iya dawowa gurin ka zo ka ga application ɗin, withdrawal application ɗin me yake ciki. Shin suna processing ne, sun kusa gama ko ba su gama ba? To amma insha Allah within 24 hours ma, in dai ba matsalar ta zama worst ba, za ka ga sun dawo maka da shi. Sannan kuma idan don't know the none of don't know or none of the above ne, in ka shiga za su ce da kai to shin a can ya nuna maka successful ko ya nuna maka completed ko kuma ya nuna maka pending ne ko kuma ya nuna maka failed? Sai ka zo ka gani. Misali ya nuna maka successful, sai ka danna ya nuna maka successful, sai ka sa. To kawai transaction hash ɗin ka gani, transaction hash ɗin kawai za ka sa, kawai kana sawa sai kai searching. Misali in na zo na danne shi na saka transaction hash ɗin, gashi kun gani, sai in yi searching. Kun ga dama transaction hash da na wannan, kun ga gashi nan sun nuna min cewa ya shigo fa Binance fa, wannan fa ya shigo Binance. Don haka.